رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jiya kamar yadda na faɗa cewa insha Allahu ta'ala yau za mu ɗan yi tsokaci kaɗan da ƙarin bayani akan zance na ɗaya daga cikin manya-manyan malamai da ya bayani akan wasu hadisai guda biyu na sallan tarawihi da a masallaci tare da liman da kuma yi mutum ɗaya a gida. Wadda abin da ya sa na ga wannan bidiyo, ɗaya daga cikin 'yan social media ya yi gargaɗi da wannan bidiyo cewa mu koma makaranta mu yi karatu da dai sauran maganganun da ya yi. So bari mu ji abubuwa a kai hadisan da ya kawo, mu ji me malamai suka faɗa kai insha Allah ta'ala.
Jiya mataimakin malam na biyu ya yi wata magana akan salatu tahajjud, shine Sheikh Dalhatu Abubakar Kantana. Ya faɗi wata magana da ya faɗi hadisi mai shiru kawai. Yake cewa ina masu yin tahajjud, ya ce bari ya gaya musu wata magana, kuma ma har ya rantse cewa mutum ya yi sallarsa ta nafila a gida, ko da kowace raka'a kul huwa zai dinga karantawa, to ta fi mutumin da ya je masallacin manzon Allah ko ya je masallacin Ka'aba ya yi sallar tahajjudi na gida ɗin nan ya fi shi lada. Jiya kuma sai na ga wani irin yan su abin nan, wane ne, ba zan kira su ne, yana mayar masa da martani cewa hadisi ya tabbata, Abu Dauda ya tabbatar da hadisi, wane ne ya tabbatar da hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah da sahabbai har an je tsakiyar dare, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah da sahabbai har an je kusa da asuba. Ya zai yi har shi bai kasa kawo hujja? Ina ma hujjarsa take? Ita maganganunsa da yana mai da martani ga shi mataimakin malam. To kaga duk wanda ya ji maganar sa zai ji to abin da annabi ya yi, ya kai malam kawai za ka zo ka gaya mana magana baka babu hujja ba? To wataƙila rashin sani ne da rashin fiƙo kuma da rashin ma sanin hadisan manzon Allah. Yana ji na amma baya ji na ku ji.
To a nan wajen kafin mu je zuwa ga amsan da zai bayar ta farko, ya ce ƙila rashin sani ne da rashin fiƙihu. Wato da yawa idan wasu daga cikin malamai, musamman wadda suke intima'i zuwa ga ƙungiyar Izala reshen jihar Plateau, National Headquarters Jos, in suka yi maganan fiƙihu, ba fa suna maganan cewa wai fahimta al'asul dama fiƙihu, in aka ce alfiƙihu shine alfahamu, ka fahimci alƙur'ani me ayan take nufi, kuma ka fahimci me hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi. To su ba haka suke nufi ba. In suka ce fiqihu kawai, to mutum ya bi mazhabin Malikiya. In dai ba fahimtar mazhabin Malikiya ka bi ba, to ba ka yi fiqihu ba. Yanzu misali da za a samu wani hadisi ya yi bayani, shi Imamu Ahmad ibn Hanbal ko Imamu Shafi'i sai ya fahimci abu kaza, kai kuma sai ka fahimci a mazhabin Malikiya sai suka fahimci abu kaza daban. To yanzu shi Imamu Ahmad sai ya ce dalilinsa shine hadisi kaza, kai da ka zo sai ka zo ka ce ai kaza ɗin nan ga yanda ake saboda hadisi kaza. To yanzu kai fa ba fikihu kai ba, kai hadisi ka kawo. Duk da kaga ka ɗauki fahimta ce na ɗaya daga cikin malamai da ya faɗi fahimtansa sai ya faɗi kuma hadisi a kai. To kai kuma kai ne ka bi hadisi, shi kuma bi fikihu. To a gurinsa kai baka bi fikihu ba, saboda su kawai a gurinsu in ka aka ce fikihu shine ka bi mazhabin Malikiya. Galibi su in ka mazhabin Malikiyan ma, in ba mazhabin Malikiyan Najeriya ba, a littafan mazhabin Malikiya na Najeriya, su kawai su sun ɗauka shine kawai fikihu, shine kawai fahimtar Malikiya. Shi yasa a nan ya ce mutum bai san fikihu ba. Galibi in sun yi magana fikihu, to wannan suke nufi. To bari mu zo mu ji dai abin da zai faɗa.
To mu ɗau hadisin ma, mu ɗau layin hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ayyuha
To yanzu ka ganin ya ce mu ɗau hadisin ma, wato ma'ana shi hadisin bai da wani value. Al'asulu dai kawai shine ka je fiqihu. To amma mu ɗauki hadisin ma. Kaga wannan kaskantar da hadisin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Duk malaman fiqihun nan da suke, hatta malaman fiqihu na mazhabin Malikiya, duk abin da suke yi su ma suna ɗaukan ƙarƙashin Alƙur'ani ne ko hadisan manzon Allah su faɗi fahimtan su akai. Ga abin da na fahimta, annabi ya faɗi hadisi, ni na fahimci kaza, wancan ya fahimci kaza, wannan shine fiqihu. Da haka fiqihun nan kuma ba lazim ba ne ka bi fahimtan wani. Ai baya daga cikin ma hikima a ce dole dole ni na yi fahimtan wani. Annabi ya yi magana ga wane da wane da wane, mutum biyar, 10, kowa da fahimtansa, kai kuma ka ce dole dole he na bi fahimtan wani shi shi ɗayansa.
Wasallam ya ce ya ayyuhan nasu sallu fi buyutikum fa inna afdala salati al-mar'i fi baitihi illa an takuna maktuba. Hadisi ingantacce lafiyayye nafila a gida, domin sallar nafilar gida ta fi sallar nafila a masallaci. Sallar farilla ce ta masallaci ta fita gida. To kaga hadisin sai ya inganta, mu ma namu ya inganta. To da wanne za a aiki? Sai mu tambaye shi, kai mallam mai cewa annabi ya yi idan
To yanzu kafin mu zo nan wajen, ya kawo hadisi guda biyu, kuma hadisin nan ɗaya abin da ya ce bai kawo lafazin hadisin ba, ya ce shi wancan mai raddin ya kawo wai hadisi cewa wa wane ne ya ruwaito, wane ne ya ruwaito, an yi sallah har rabin dare, an yi sallah har sulusin dare, an yi sallah har ƙarshen dare. Bai kawo lafazin hadisin ba, wadda kuma hadisi ne guda biyu ya haɗa su a hadisi guda ɗaya. Domin hadisin da ya yi bayani a kai, duk da dai bari mu karasa dai mu ji hadisin da yake so ya faɗa.
Annabi ya yi, idan ya zamanto annabi ya faɗi magana nan kuma yi ya yi, to da wanda yake yi? Da wanda dai ya faɗa. Da wanda yake yi? Da wanda ya faɗa. Shi ya san abin da nake faɗa yana kallo na. Annabi ya ce ku yi sallah a gida domin sallar nafila ta fi lada a gida. Nan kuma annabi ya fito ya yi sallah, ƙarshe ma ya ki fitowa. A ya ke faɗa cewa ƙarshe kuma ya ki fitowa. Da ya kamata ba ya ƙara da cewa amma dai ƙarshe kuma annabi ya ki fitowa. Kenan wacce ce tafi kenan. Saboda haka idan annabi ya faɗi magana nan ya
To a nan wajen, Allah shi gafarta malam, hadisai guda biyu ne ka haɗa shi a hadisi ɗaya. Hadisin da ka fara kawowa ba shi ka zo ƙarshen shi ba. Domin hadisin da ake magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ki fitowa, wannan hadisin na Aisha ne, Allah madaukakin sarki ya ƙara mata yadda, wadda Imam Bukhari da Muslim suka fitar da hadisin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito, in jina na Aisha, wata dare, ba a faɗi daren yaushe ba ne, kuma ba a faɗi cewa adadin lokacin sallan da aka yi zuwa minti kaza ko zuwa rabin dare ko susin dare ba. A shi wannan hadisin abin da ta faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata dare ya fito ya yi sallah, mutane he suka biyo shi suka zo suka yi sallah da su. Ba shi ya kira mutane ba a wannan, shi ne kawai da ya fito zai yi sallah sai mutane suka gan shi sai suka biyo shi. Aka zo rana na biyu washe gari, bai ƙara wani kwanaki ba akai. A ran da ya yi yau, gobe sai ya sake fitowa, mutane sai suka sake cincirundo suka fi na jiya. Ya ƙara na uku, bai sake fitowa ba. A na ukun da ya fito aka sake aka fi na jiya da na shekaran jiya. To da ya ga ana ta ƙaruwa sai na hudun bai fito ba. Ranar na huɗu da bai fito ba shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya fito, na ƙi fitowa ne saboda ina jin tsoron kar a wajabta muku. Ma'ana yanzu kaga yayi ya fito na kwana uku a jere a jere, ba a faɗi a goman farko ne ko goman tsakiya ko goman ƙarshe ba. Kuma ƙin fitowan da yin kai ɗin ma ai baka ƙarasa hadisin ba. Da ya ƙi fitowan ai da ya faɗa musu ya ce ya ƙi, ma'ana ya gwada maka cewa daidai ne an fi so ma a zo a yi a cikin jam'in. Saboda me yasa? Saboda me yasa manzo Allah bai fito ba? Saboda in ya ci gaba da fitowa to za a ce an wajabta, kuma in aka wajabta kuma wala Allah al'umma su sha wahala ba za su iya ba. Manzo Allah baya so a fardanta hakan, a bashi a matsayin falala ne yin zuwa yin sallar nafila a cikin jam'i, saboda wani a gida ba zai iya shi shi ɗayansa ba. Galibi idan mutum na gida ne ba zai iya yi ba. To shine sai Manzon Allah sai bai sake fitowa ba. To wannan hadisin ne ka ƙara shi da shi, kuma ba shi ba ne wancan hadisin. Wancan hadisin baya cikin Sahih Bukhari da Muslim, kuma ba hadisin na Aisha ba ne. Wancan hadisin ɗin da baka kawo ba, da ka fara kawo shi ka canja, hadisin da Imamu Nasa'i ya fitar da shi a hadisi na 1364, Imamu Tirmizi ya fito da shi a hadisi na 806, haka na Abu Dawud hadisi na 1375, Ibnu Majah ya fitar da hadisin hadisi na 1327, hadisin Abu Zarr al-Ghifari, Allah ya kara masa yadda, ya ce mun yi azumi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama a azumin watan Ramadana. Manzon Allah bai fito ya kiyamu laili da mu ba har sai da ya zamto azumi ya zamto saura guda bakwai, ranar 22, daren 23 kenan. Daren 23 manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito, muka yi sallah har sai da muka cinye sulusin dare. Ya ce 1 over 3 dare ya ƙare kafin ya koma gida. To sa'an nan abu na biyu, ya ce manzo Allah bai sake fitowa ba daren da ya rage sauran kwana 6, bai fito ba sai daren da ya rage sauran kwana 5, ma'ana ranar 24 kenan. Sallah da muka fara yin sallah, ya ce ba mu tsaya da yin sallah ba hatta zahaba thuluthul layl, ko kuma zahaba nahwun min shatril layli a wani riwayar. To da ya tafi can rabin dare ya tafi, sai muka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulallah, law naffaltana qiyama hadhihi layla. To tunda an zo rabin dare, ina ma da daren kawai a ƙarasa shi gaba ɗaya. To a nan ne sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, innar rajula idza salla ma'al imami hatta yansarifa husiba lahu qiyamu layla. Annabi ya ce duk wanda ya yi sallah tare da limaminsa har aka idar bai yanke sallah ba, to an rubuta masa ya kaman ya kwana yana sallah ne. To kaga ashe kwana ana sallah dai, wanda ya yi sallah da liman an rubuta masa kamar ya kwana yana sallah ne. Wadda kuma ya sallah a gida shi shi ɗayansa, iya yadda ya tsaya a sallan shi, iya nan sallan shi ta tsaya. To kaga kenan yanzu a nan gurin kai ma baka kawo wannan lafazin ba, wala Allah kai ka zata wancan hadisin bayan ne ya kawo, da kace an kawo wannan dan baka kawo lafazin hadisin ba, ka ce a'a ya ce waye ya rawaito, waye rawaito, alhali hadisin Abu Dawud da Nisa'i da Tirmidhi shine wannan. Wancan kuma wadda ka cika ce da shi hadisin Bukhari da Muslim ne, hadisin na Aisha, Allah madaukakin sarki ya kara mata yadda, wanda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da bai sake fitowa ba ya ce ya ji tsoron kar a wajabta ne. Nan kuma sai ya faɗi falalan ma, in fa kai tare da limaminka to kamar ka kwana kana sallah ne, za a rubuta mutum ya kwana yana sallah. To yaya za ka haɗa mutumin da aka rubuta ya kwana yana sallah da wadda yanzu ko a gida ne mutum yana zaune, ga wadda ya kwanta ya yi bacci ya yi sallah na awa 1 ko awa 2, ga wanda kuma ya kwana yana sallah, wanne ya fi lada a cikinsu? Babu shakka wadda ya kwana yana sallah ya fi lada. To wadda ya bi liman har ƙarshe an rubuta masa kamar ya kwana yana sallah ne. Wannan shine hadisin na Aisha da baka kawo ba, hadisin Abu Dharr al-Ghifari da baka kawo shi ba. Wannan dalilin ne da yawa daga cikin malamai suka ce sallan jam'i na tarawihi a watan Ramadana a cikin jam'i ya fi falala sama da mutum ya yi shi ɗayansa. Wancan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da yake cewa sallu ayyuhan nasu fi buyutikum fa inna afdala salati salatul mar'i fi baitihi ila al-maktuba, hadisin Bukhari da Muslim ne shi ma. Wannan hadisi hadisi ne na Zaid ibn Thabit. Shi kuma malamai suka ce, da yawan malamai suka ce ana nufin sauran nawafil irin sunanin rawatib da irin su raka'atayil fajri da duk sallolin da mutum zai yi nafila, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya so a bar gida ya zamto farigan kamar makabarta, tunda akwai ruwayan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza qada ahadukum salatahu fi masjidihi falyaj'al li baitihi nasiban min salatihi, saboda kada ya zamto an bai shi a matsayin makabarta. Akwai ruwayan da ya zo cewa la tattakhidhu buyutakum maqabira, kada ku ɗauki gidajen ku kamar makabarta, ba ku sallah a cikin shi, ku dinga yin sallah a ciki. To wannan shine dalilin faɗin wancan hadisin. Amma a watan Ramadana a zo a yi a cikin jam'i, wannan ya fi lada, shine abin da jumhurin malamai suka faɗa. Wa in kana akwai masu fahimtar cewa ko a Ramadan ɗin ne mutum yayi a gida ya fi lada, akwai masu wannan fahimtar. Amma fa su wa'annan malaman suna kore shi ne gaba ɗaya, kuma wannan fahimtar nasu ma ba shi ba ne mafi rinjaye. A Sheikh Abdulaziz ibn Abdullah ibn Baz, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, shi ma da aka tambaye shi dangane da sallan tarawihi a cikin jam'i shi ya fi lada ko mutum ya salla a gida, ya ce kula da wannan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan hadisin shi ne ya fi lada. Hakanan Ibn Majah ya ruwaito shi ma daga Imam Tahawi Cikin Sharhul Athar da ya ce malamai sun kafa hujja cewa ƙiyamun Ramadan a cikin jam'i shi ya fi lada sama da wanda ba shi ba, amma dai akwai malaman da suke ganin cewa mutum yayi a gida ɗin yafi. To wannan shine dangane da wannan hadisin. To sai kuma zancen da malam yake kawowa cewa idan an samu maganan manzon Allah da aikinsa, wanne ake ɗauka? Ana ɗaukan aikinsa ne a bar maganan shi. Ana ɗaukan maganansa ne a bar aikin shi. Ta yiwu ya zamto aikin nashi khususiya ce kamar yadda ya faɗa. Bari mu ji ƙarshen zancen.
To aikinsa baya yi da ƙarfin maganarsa, domin aikinsa tana iya yiwa shi kaɗai Allah ya ce ya yi, wanda sauran mutane. Jama'a, mun fahimci wannan ko? Saboda haka amsa a taƙaice, ba sai mun je wasu ƙwayoyi daban-daban ba. Annabi ya ce sallar gida.
To a nan wajen akwai gyara dangane da maganan malam, saboda ba ko da yaushe ba ne idan an samu magana kai tsaye kawai sai a zo a ce a bar aiki a ɗauki magana. Ba ko da yaushe ba ne, har sai in hanyoyin haɗa su ba zai yi ba. Duk lokacin da aka samu hadisi guda biyu suna ƙoƙarin cin karo da juna, ana ƙoƙari ne a ga an ɗauki kowanne ya yi aiki a muhallinsa. A'a, wannan na magana a guri kaza ne, wannan na magana a guri kaza ne. Kamar yadda a wannan hadisin ya zo, wannan nafila ce mutlaka, to mutum yayi a gida yafi. Amma a sallan tarawihi a watan Ramadana, tun da an samu nassi annabi ya faɗa a wajen, to a wajen mutum yayi a cikin watan Ramadana a cikin jam'i yafi sama da ya je yayi a gida. Amma idan har a wajen Ramadan ne, to wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya yi bayanin mutum ya yi sallansa na nafila a gida ya fi sama da ya zo a masallaci. To sa'an nan abu na biyu shine, a wancan duka hadisai guda biyu din, wancan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi sallah a gida ya fi sama da masallaci, to wancan hadisin da ya fito din ma shine ya faɗa, shi ma ƙaulun ne ba amalun ba ne zalla. Domin wadda kake faɗa amalun din shine hadisin na Aisha da ke cikin Sahihul Bukhari, shine manzon Allah ya aikata aikace sai bai fito ba. To amma wannan na Abu Dharr al-Ghifari, hadisin ashabu sunan da suka rawaito, shi bayan ya fito din sai da ya kuma faɗa da lafazi cewa mutumin da ya bi limaminsa sallah har zuwa ƙarshe, to an rubuta masa kamar ya kwana na sallah ne. To yanzu da wannan maganan da wancan maganan, tun da yanzu an samu ƙaulun da ƙaulun ne, wanne za mu yar? Kai ka zata ƙaulun wa amalun ne kawai. A'a, ba ƙaulun wa amalun ba ne. Ba wannan manzo Allah ya aikata ba ne wancan ya faɗa. A'a, wannan ƙaulun ne wa amalun ma'an, wancan kuma ƙaulun ne zalla. Kaga kenan in ma akwai wanda za a ɗauka, min babi aula a ce an ɗauki ƙaulun wa amalun a bar wanda yake zalla ƙaulun ne zalla. To wannan bayan ƙaulun wa amalun ɗin, akwai wajahin da za a iya ɗaukan wancan a can fiskan, wannan a ɗauke shi a wannan fiskan. Wannan ya faɗa ne a watan Ramadana a munasaban ƙiyamun Ramadan wadda za a yi sallan dare tare da liman. Wancan kuma ya faɗa ne a munasaban sauran salloli kawai. Da haka sallan jam'in da mutum zai yi a watan Ramadana a cikin jam'i ya fi falala sama da wannan. Sa'an nan kuma idan an samu aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, galibi abin da malamai suka ce shi yana fassara maganansa ne. Sai dai in aka ga kuma aikin ya saba wa maganan, an yi hannu riga, to wannan sai a je ga ihtimalin zance akan aiki. Ne wannan ƙaulun ne, wannan ma kuma ƙaulun ne. To mu je gaba.
Ta fita waje ta fi wacce za a zo a yi masa a masallaci. Shi ne abin da malam Dalhatu yake nufi. Wataƙila kai baka gane wannan hadisin ba, ko baka taɓa karanta shi ba, ko baka ci karo da shi ba. Ka kawo wani hadisin da annabi.
To wala Allah, Allah shi gafarta malam, shine bai karanta wannan hadisin ba da aka kawo na manzon Allah sallallahu ba ɗayan biyu, ko dai malam bai karanta wannan ya yi tadlisi ba. Muna kyautata maka zaton cewa ba tadlisi kai ba, wala Allah baka sani ba ne. To da ya kamata in mutum bai sani ba kuma ya ce bai sani ba. Malam Jafar, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, yana yawan faɗa duk abin da baka sani ba an tambaye ka ya kamata ka ce baka sani ba, maimakon ka ce babu kwata-kwata. Shi wannan hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa daban yake da wancan hadisin da ya fito bai ƙara fitowa ba. Saboda haka wala Allah, Allah shiga gafarta malam, kai ne baka karanta hadisin ba, ba wai shine bai karanta wancan hadisin ba.
Kuma da bakinsa ya ce sallar jama'a ta nafila ta fita. Jama'a fahimce ni ba? Saboda haka sallar nafila ta gida ta fita ina? Shi ne abin da malam yake nufi. Yanzu idan kai sallah.
Nafila, to ta Bauchi kuma ta fi ta Ka'aba lada.
Wannan mun sallama, babu saɓani akan wannan, tun da wajen Ramadan ne.
Allah ya sa kun fahimta ko? Saboda haka duk mutumin da ya fito sallah, musamman cikin dare, ko wane ne ya zo, to ya bar gurin da ya fi lada, kawai ya zo wani waje ne, ba za mu ce haramun ba, amma dai ya zo gurin da bai kai gidan shi lada ba. Ana
To haka ma dai an ɗan samu sauƙi, domin da mafi yawa daga cikin malaman izalan Jos cewa suke biɗa ne, da yawa cewa suke biɗa ne. To an ɗan samu sassauci, yanzu sun fara cewa ga dai al'afdal, amma duk da haka dai muna gaya muku cewa in dai a cikin watan Ramadana ne, to a cikin jam'i wannan shine fi lada.
Ba da naira 50 50 a gida, ya fito neman naira 20. In ya yi dan Allah, to zai sami 20. In bai yi dan Allah ba ma, 20 ɗin ba za ta samu ba. Domin sallar gida kaga ta fi wahala. Sallar gida ta fi zamantowa domin Allah. Sallar gida babu riya a cikinta. Sallar gida daga kai sai Allah, in ma akwai wani sai iyalan gari suka san.
Wannan kuma a cikin zuciya ne ba. Allah gafarta malam, baka da damar da zaka hukunta cewa ga sallan da tafi zamtowa don Allah, saboda wanda yayi a gida shi ma tana iya ya zamto ba don Allah yayi ba. Zai iya yi a gida din shi kadai kuma ya zo ya dinga faɗa wa mutane. Mutum zai iya yi a cikin jam'i ya zamto khalisan don Allah ya, saboda shi in a gida ne shi shi ɗayansa ba zai iya yi ba. Wani bai iya alƙur'ani sosai ba, ba zai iya karanta alƙur'ani ba in ba a jam'i a cikin masallacin ba. In ya je gida, wala Allah ba zai iya zagewa ya sallan yadda ya kamata ba. Wannan abin da ke da alaƙa da niyya a zuciya, wannan kuma Allah maka ɗaukakin sarki shi kaɗai ya sani. Baka da daman da za ka hukunta wannan ka ce don Allah ne, wannan ka ce ba don Allah ba ne. Wannan shi ne. Na'am.
Sai iyalan gari suka san kana yi. Amma sallar waje ba.
Tuwar dai dan wasu sun san kana yin sallah ba shi ke gwada cewa baka yi don Allah ba. Akwai ibadan da zaka yi da yawa al'umma an sani, amma kuma wannan ba za a hukunta maka cewa ba don Allah kake yi ba. Shi sallah, shi ibada, abin da ake tabbatar da cewa ka yi don Allah ko ba don Allah ba, zuciya ne. Zuciya kuma na gurin Allah madaukakin sarki. Allah shi kadai ya san da wannan, ba wanda ya san da wanda ya yi don Allah ko yayi ba don Allah ba sai Allah madaukakin sarki. Na'am.
To haka mata suke fita, wai su sun je sallar dare, alhali sallah a cikin ɗakunan su ta fi lada. Su ko sallar farilla ba a masallaci ba ta kai ta gida lada ba a wajen mata. Shi ma idan sun zo sai su faɗi rabin hadisi, sai su yanke su ce Annabi ya ce la tamna'u ima Allahi masajidallah, kar ku hana mata bayan Allah zuwa masallacin Allah, hadisi ingantacce. Sai mu ce to a karasa gaba mu nan ba tsoro ba. In ba tsoro ba sai a ɗan ƙara gaban hadisi. Abin da gaban hadisin yake cewa, wa buyutuhunna khairul lahunna, ɗakin su ya fi musu zuwa masallaci. Ku yi zaman ku a ɗakin ku yi zaman ku, ku yi ibadar ku a ɗakin. Nana Aisha ta tambayi manzon Allah, wai idan Allah ya mun muwafaka na samu Lailatul Qadari, ba na gani ba, ya zama ina cikin daren, wai me zan yi ne? Annabi bai ce sallah raka'a 100 ba ko? Akwai wata ƙarin magana bayan wannan? Sai ya gaya mata abu mai sauƙi. Saboda haka ya kuma ta ku yi zaman ku a cikin ɗakunan. Wannan yawo da kuke fita ba fa daidai ba ne. Wannan zuwa shargalle da kuke yi ba daidai ba ne. Wani zai ce na ce wa sallah shargalle.
Wato duk da bari dai mu ji zancen da ka faɗa.
Na ce wa sallah shargalle, ba sallah nake nufi ba. Jiya wani dalili ya sa mun fita da daddare, mun ga yadda ake yi. Mun ga gungu gungun matan su ba ma sallah ba suke yi ba. Ba shargalle ba ke.
To Allah shi gafarta malam, ka ce wannan shargalle da yawo da suke yi da abin nan kenan, kuma ka ce ba sallan ba ne. Yanzu da ka ce ka gansu, ka ga yadda suke yi, me suke yi, me ga suke yi?
Wani ya daga cikin hujjoji na yan bidi'a fa. Wallahi abin kunya ne Ahlus sunna idan ya kafa hujja da wannan, don kasantuwar ana yin wani abu na ba daidai ba a wajen wata ibada, ba daidai ba ne kuma a hana wannan ibadar din. In dai haka ne, to za a daina yin aikin hajji da umra gaba ɗaya. Dawafi, Allah shiga bata malam, in kai ka taɓa zuwa aikin hajji ka yi dawafi, layin mata daban, layin maza daban ne. Dawafi haka ake yi, maza da mata a cakuɗe. Wani lokaci ma mutum baka ankara ba, za ka ga gaban ka mace, bayan ka mace, gefen ka mace, gefen ka mace. Shikenan sai a je a ce ana cuɗanya maza da mata, shikenan a daina zuwa aikin haji, a daina zuwa umara, a daina zuwa ana yin dawafi saboda ana cakuɗuwan maza da mata. Wannan duka yana daga cikin hujjoji na yan bidi'a da suke kafa hujja a ce a'a, wai ana cuɗanyan maza da mata, ana zinace zinace, ana waye waye. Wannan ba hujja ba ne. Dan ya zamto wa'yansu suna amfani da shi su abin nan, sai duk masallacin da su sai su ɗauki mataki na gyarawa, su ɗauki matakin da za a killace layin maza daban, layin mata daban. Wadda ta fito a tabbatar a anguwa an sa securities wadda in sun fito za su wuce da masallaci. In sun ga dama su ce musu masallacin su sun hana mata zuwa. Amma ka kira zuwa sallah da cewa yawon sharholiya da yawon banza, wannan yana daga cikin mummunan kalamai da za ka yi akan addinin Allah Maɗaukakin Sarki. Dan kasantuwar ana saba wa Allah Maɗaukakin Sarki ba shi yake gwada cewa kuma wannan abun a daina yin shi kwata-kwata ba. In haka ne, mafi yawan ibada sai a daina, saboda galibi a guraren ibadan wasu suna yin amfani da wannan daman su shigo da saɓon Allah a ciki. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. Da ƙarshe ina ba da shawari wani kaina da sauran 'yan uwa ɗalibai, duk abin da mutum bai sani ba to ya kamata ya ce nemi ƙarin bayani ne, ba ya kore ba gaba ɗaya kwata-kwata. In ya nemi ƙarin bayani, wala Allah in aka masa bayani sai ya ji shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. Ina ƙara kira ga malamai masu sallan tahajjud a cikin masallaci da tarawihi da su ji tsoron Allah, su yi don Allah. Sa'an nan kuma duk wanda za su yi sallan tahajjud a cikin dare, ya zamto kada su ɗaga muryan speaker ta yadda za su takura wa al'umman da suke sallolinsu a gida. Wanda ya sallansa a gida ya yi daidai, wanda ya sallan shi a masallaci ya fi shi na yawan lada. Wanda kuma ya sallan shi a gida, in kai ka kunna speaker ka hana shi ya yi nashi, ka cutar da shi. Sa'an nan wanda ya yi sallah a cikin masallaci ya zamto shi bai yi don Allah ba, to ga yayi asaran wannan ladan nashi. Allah Madaukakin Sarki ya gafarta mana. Abinda muka faɗa zama daidai, Ubangiji Ta'ala ya ba mu ladan shi. Abinda muka kuskure, Allah Madaukakin Sarki ya gafarta mana, ya ba mu ikon gyarawa nan gaba in za mu karanta. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.